Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Zaɓin Raina, wanda yake mallaki ne ga Sis Naja. Yanzu ko za mu ci gaba. Ƙwalla ce ta cika mata ido, tana ajiye tire ɗin cikin ranta ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ƙoƙarin mai da hawayenta ta yi tare da saita natsuwarta, sannan ta taho fuskar ta ɗauke da murmushi. Kallon Azima ta yi ta ce, "Azima, ga abincin ku can akan dining, ke da oganki." Cikin jin kunya Azima ta ce, "Ke fa, Anti Zee?" "No, kar ki damu, ni na ci. Ki yi haƙuri, na baku da yunwa tun ɗazu." "La, ba komai, Anti Zee, wallahi ai mun gode sosai." Ko inda Anwar yake bata kalla ba, ta juya ta fice abinta. Cikin sauri ta isa part ɗinta, ta mai da ƙofa, nan ta zauna dirshan wajen ƙofar, ta fara rusa kuka da ƙarfi. Cire mayafin ta ta jefar, cikin kuka ta ce, "Me yasa ya Anwar kake min haka? Me yasa kake son ka zautar da ni? Shin baka san ni ma ina son ka bane? Ko so kake sai ka zama silar bari na duniya tukunna?" Dafa ƙirjinta ta yi tana mai ci gaba da kuka da dukkan ƙarfinta. Kuka take babu ƙaƙƙautawa har sai da ta gaji dan kanta, sannan ta kwanta a nan saman kafet tana mai da numfashi. A haka bacci awon gaba da ita. Anwar yana ganin ta tafi, murmushi ya sannan ya janye kansa daga jikin Azima tare da miƙewa tsaye ce, "Dear, mu je mu ci abinci ko?" Miƙewa ta yi ita ma ta ce, "Haba sweetheart, gaskiya ban ji daɗi ba, yanzu gashi na ka ja Anti Zee ta gamu." "To menene dan ta gamu? Ai ba wani abun muka yi ba, ko haramun muka yi? Amma duk da haka babu daɗi ai." Shiru Anwar ya wuce gaba, ta bi bayansa har zuwa dining. Ziba ita ta farka ba sai wajen ƙarfe 5. Tana tashi cikin sauri ta je ta ɗauro alwala ta yi sallah, ta kwanta babu walwala a tare da ita. Nan ta kunna kallo tana yi har sai da aka yi sallan magariba, sannan ta tashi. Bayan ta yi sallah da ta ji yunwa tana cinta, ta tashi ta je kicin ta zubo alkubus ɗin ta ci. Bayan ta gama fita ta yi ta fitar da plate ɗin, tana cikin wankewa Azima ta shigo da kuloli. Ta ce, "La anti, ashe kina nan?" Murmushi Zee ta yi ta ce, "Eh wallahi, ai plate na kawo nima. Haba, tun ɗazun na ji ki shiru, kuma na zo part ɗinki na ji a rufe. Ke dai bari, wallahi bacci na sha tun ɗazu. Sai wajen 5 na tashi. To ina yin sallah na zauna kallo, sai yanzu na ci abinci." "Allah sarki, ai kina ma ƙoƙari sosai. Wallahi baki ji yadda abincin nan yayi daɗi ba, ashe yana son alkubus sosai, baki ga cin da yayi mashi ba." Murmushi Zee ta yi ta ce, "Eh, daman yana son shayi. Yau dai ba sai an yi girkin dare ba, dan shi ya ce ba zai ci komai ba, an jima ni kuma sauran alkubus ɗin zan ci." "To shikenan, ai hakan yayi, ni dama na ƙoshi, ba ƙara ci zan yi ba. Tunda kun ce sai goban, Allah ya kai mu goban." Jinjina kai Azima ta yi ta ce, "Gaskiya kuna ƙoƙari ku dai, ba ku son cin abinci. Wallahi gara ma ni, shine dai baya cin wani abinci, dan na lura bai wani dame shi ba." Azima wanke kwanukan ta yi, nan suka fita ta jazi suka je main palo suka zauna suka ɗan taɓa hira, sai wajen ƙarfe 8 sannan suka tashi, kowa ya nufi ɓangarensa don su yi sallah. Tana yin sallah isha, wanka ta faɗa ta yi. Bayan ta fito shiryawa ta cikin night gown ja ya gwiwa, nan ta feshe jikinta da turarurruka. Wajen ƙarfe 9 har za ta kwanta ta tuno wayarta tana can ta baro ta a main falo ɗazu da suka zauna. Miƙewa ta ta ɗauko hijabinta ta saka, sannan ta fito ta nufi falon. Cak ta tsaya lokacin da ta ga Anwar rungume da Azima yana cewa, "Dear, kin yi kyau sosai, wannan kwalliya din ni aka yi wa?" Murmushi Azima ta yi ta ce, "Ni ba kai na yi wa ba, kawai dai na yi abata ne." Feke kai mata a kumatu ya ce, "Mu je raka kiki bacci." Juyawar da za su yi nan suka ga Zee a tsaye. Azima ƙwace jikinta ta yi daga na Anwar, tsaye yana kallon Zee da idanuwanta suka cika da kwalla. Sadda kanta ƙasa ta yi, nan ta je ta ɗauko wayarta ta wuce abinta. Azima muryarta tana ruwa kamar za ta yi kuka ta ce, "Ka gani ko? Ka gani ko, Anwar?" Murmushi ya ce, "Kar ki damu, ki je ki kwanciye ki." "A Anwar, please ka je don Allah." Hannu ya ɗaura a saman bakinta ya ce, "Ki je kawai ki kwanta." Juyawa ta jiki babu ƙwari ta wuce ta shiga part ɗinta. Zee tana shiga part ɗinta da gudu ta ida shigewa bedroom ɗinta, cire hijabin ta yi ta wurgar, nan ta wuce wajen dressing mirror ɗinta, duk kayan da suke saman gurin ta shiga watsarwa tare da fashewa da kuka kamar mahaukaciya. Cike da tashin hankali ta ce, "Ba ku da amfani kwata-kwata, ban ga amfanin ku ba, ba na son ku, ba na ƙara shafa ku, tunda ko na yi kwalliya ba na yin kyau. Baya yaba mun, baya cewa na yi kyau, wannan wace irin masifa ce?" Ci gaba ta yi da watsar da kayan shafar da ke kan dressing mirror ɗin. Anwar da tun da ya jiyo ƙarar kwalaban turarurruka cikin sauri ya ida shigowa ɗakin. Wani turare da ta wurgo wajen ƙofa saura kaɗan ya sauke saman goshinsa, cikin sauri ya matsa gefe. Tana ida zubar da komai, komawa ta yi saman gadonta ta zauna.
Tare da haɗe kai da gwiwa ta fara rera wani irin kuka mai tsuma zuciya da ban tausayi. Tsaye yana kallon ta cike da tausayinta, ganin yadda ta koma lokaci guda. A hankali ya taka ya isa bakin gadon ya zauna. Hannu ya kai ya ɗago fuskarta, idanuwansa suka rikide suka yi ja, hawaye ne suke ta fita babu ƙaƙƙautawa. Cikin sauri ya manna ta a ƙirjinsa ya rungume tare da rintse idanunsa, yana jin yadda kukanta yake shiga zuciyarsa. Da ƙyar ya iya tattaro maganar da ta yi masa saura, sannan ya ce, "Please, kukan ya isa haka." Ɗago kai ta yi ta kalle shi, ta shiga ture shi da dukkan ƙarfinta za ta ƙwace daga riƙon da ya yi mata. Tana mai ci gaba da kukanta. Ƙara riƙe ta yi sosai ya ce, "Zee, wai menene haka kike yi? Ki dawo cikin hayyacinki mana." Girgiza kai ta shiga yi tare da ƙara sautin kukanta ta ce, "Dole ka ce haka mana ya Anwar, don baka san abin da nake ji ba. Me yasa kake yi min haka? Me yasa ka kasa gane abin da yake cikin raina? Na san ko kaɗan baka san yadda nake ji ba a cikin zuciyata, shi yasa kake min wulaƙanci son ranka. Baka son farin ciki na. Me yasa ka kasa gane kai kaɗai ne?" Shashshekar kukan da take yi ne ya hana ta ƙarasa maganar da take sanyi. Ido ya zuba mata, ga baki ɗaya baya jin daɗin kukan da take idan har cikin ransa yake jin kukan nata. Tallafa fuskar ta ya ce, "Please, ki yi haƙuri, ki daina kukan haka. Ni kaina ina yin haka ne ba wai don in wulaƙanta ki ba. Ni ma ba a san raina hakan take kasancewa ba." Ƙara sautin kukanta ta yi ta ce, "Babu abin da zaka ce min, na san har yanzu baka ƙaunata. Kawai dai kana zaune da ni ne don kawai ka yi biyayya a wajen iyayenmu, amma ko ɗaya babu sona a ranka. Me yasa ka kasa gane abin da yake cikin zuciyata, Anwar? Wallahi baka min adalci ba, na san baka san menene so ba, shi yasa kake min abin da ka ga dama." Ciza leɓensa Anwar ya yi yana jin ƙuna a ran shi, ganin ba ta da niyyar daina kukan yasa ya ɗaga murya ya ce, "Ya isa haka Zee, ya kamata ki dawo cikin hayyacinki da kuma tunaninki. Ke kanki kin san ba za ki taɓa ciya ban san menene so ba, dan ke shaida ce. Shin za ki iya tuna rana irin ta yau shekarar da ta wuce a kwanakin baya yadda na zo na same ki na nuna ina son ki, amma baki ji komai ba, da kika kalli tsakiyar ƙwayan idanuna kika ce kin tsane ni? Shin kin san abin da na ji a lokacin? Kin san raɗaɗin da zuciyata ta yi? Kin san zafin da zuciyata take min? Ko kin san irin jinyar da na yi akan son ki? Ko ke kina ganin kin min adalci a lokacin da kika gaya min ba kya sona? Kin san ya zuciyata ta kasance a wannan lokacin? Ko da sau ɗaya baki taɓa tunanin halin da na shiga ba. A lokacin ke dai kawai abu guda kawai kika sani shine in bar ki ki auri zaɓin ranki. Ko ɗaya baki taɓa tunanin yadda rayuwata za ta kasance a lokacin da kika dasa mata tabo mai wuyar warkewa ba." Girgiza kai ta shiga yi ta ce, "Ya Anwar, wallahi a bisa kuskure ne na aikata hakan. Amma ni na san ina son ka kuma kai ne zaɓin raina. Na amince da Kebi ne kawai a lokacin da na kasa gane cewa tausayinsa ne ya yi sila jefa ni cikin halin da nake ciki. Wani lokacin ba ma fahimtar cewar menene so kuma menene burgewa. Wannan shine silar da ya zama canza rayuwata ta wata kalar daban. Kaddara ce kawai ta sa na barka a lokacin, sai a yanzu na gane cewa kai ne zaɓin raina, a lokacin kuma da nake tunanin damata ta subuce min, domin kuwa na ga tsanata kirikiri a tsakiyar ƙwayan idanunka." Ta faɗa tana kallon shi. Anwar ido ya zuba mata yana kallon cikin ƙwayar idanunta. Soyayyarsa ce ya gani kirikiri a kwance cikin idanunta. Rungume ta yi a kirjinsa ya ce, "Zee, ina son ki sosai, ke ce rayuwata. Ba na iya komai idan baki. Ki yarda da ni, sanda nake miki har cikin jini na yake yawo. Ba na tunanin rabuwa da ke ko da dai da saƙon ɗaya ne." Cikin sauri ta ɗago ta kalle shi, muryarta tana rawa ta ce, "Da gaske ne abin da kunnuwa na suke jiya min ya Anwar? Da gaske kana so na kace?" Da mamakinta sai ganin ƙwalla ta yi ta cika mishi idanu. Mai da idanun shi yayi ya rintse su ya ce, "Da gaske ne Zainab, ina son ki kuma ke ce rayuwata." Fashewa ta yi da kukan farin ciki, cikin sauri ta kankame shi cikin kuka ta ce, "Wallahi ni ma ina son ka sosai ya Anwar, kai ne zaɓin raina. Ban taɓa son wani bayan ka ba. Tabbas shekarar da ta wuce rana irin ta yau ce na furta maka kalmar ba na son ka a bisa rashin sani. Amma a yanzu na faɗa, sannan zan iya faɗa a gaban kowa cewa kai nake so, kai ne farin ciki na. Kai ne zaɓin raina, bayan ka babu wani. Sai dai na san na aikata babban kuskure ƙwaya ɗaya tak mai wuyar gyarawa, amma duk da haka ina roƙonka don Allah ka yafe min abin da na yi maka a baya. Dago fuskar ta yayi da hawaye yake ta wankewa, nan ya sakar mata murmushi ya ce, "Kukan ya isa haka Zainab. Hakika kin sa ni farin ciki sosai da kika furta min kalmar so, na yi farin ciki da jin haka." Rinsa idanunta ta yi tana mai ci gaba da zubar da hawaye. "Kukan ya isa haka. Kukanki yana taɓa min zuciya sosai. Please ki daina. In ba so kike yi ni ma in yi ba." Rage sautin kukan ta yi, amma still hawaye suna fita daga idanunta ba su dakata ba.
Anwar bakinsa ya kai fuskarta ya fara lashe mata hawayen. Buɗe idanunta ta yi tana mai kallon cikin idanunsa. A hankali ya kai bakinsa cikin nata ya fara kissing ɗinta. Cikin wani irin salo nan da nan Zainab ta fara fita hayyacinta. Hannu ya kai ya salibe mata hannun rigar da take jikinta tare da kwantar da ita saman gado. Cikin sauri ta mai da idanunta ta rufe. Muryar Anwar ta ji saitin kunnenta a hankali kamar mai raɗa ya ce, "Please ki bani dama in nuna miki irin ƙaunar da nake yi miki." Hawaye ne suka fito daga idanunta, nan ta ƙara rungume shi a jikinta ƙam kamar wani zai ƙwace mata shi. Tun daga kan kunnuwanta ya fara lasa yana gangarowa har saman fuskarta. A hankali ya kai bakinsa cikin nata, sai kuma can ya koma yana kissing ɗin wuyanta. Cikin dabara ya ida raba ta da rigar da take jikinta. Ita dai kwance take ta kasa taɓuka komai, tana dai amsar saƙonninsa yanda suka kamata, kuma suna shiga ilahirin jikinta. Haka ya gangaro har saman ƙirjinta. Wani irin dogon numfashi ta ja, cikin sauri ta ɗago fuskar shi ta haɗe bakin su tare da fara tsotsa a hankali. Anwar har soyayya zauce mata, nan ya ƙara rungume ta yana mai ci gaba da yawo da hannayensa a ilahirin jikinta. Sun daɗe suna tsotson lips ɗin juna kafin daga bisani salon wasan nasu ya canza. A ranar Zee ba ƙaramar wahala ta sha a wajen Anwar ba, don tun tana daurewa har ta kasa, daga ƙarshe ta sa masa kuka don ji ta yi kamar yau ne ya fara sanin ta ɗiya mace. Duk yanda ta so ya bar ta, ƙi yayi, sai da ya nuna ma Zee ƙauna zalla mara algus a cikinta, don ita kanta sai da ta tabbatar da Anwar yana son ta sosai. Rungume ta yi a jikinsa ta yi lamo tana shashshekar kuka, idanuwan shi a lumshe suke yana mai da numfashi inda yake ɗan jijjiga bayanta da hannun shi. Ya yi kusan minti 5 a haka sannan ya buɗe idanuwansa a hankali ya ɗan tashi ya jingina jikinsa da kan allon gadon, inda ya ƙara gyara ma Zee kwanciya a saman jikinsa sannan ya janyo blanket ya rufe su. Ƙara shigar da kanta ta yi cikin lallausan gashin da yake kwance a saman ƙirjinsa. Hannu ya kai yana shafar gashin kanta tare da yin murmushi mai ƙara ƙayatar da fuskarsa, sai da ya yi da saita nutsuwarsa sannan cikin wata irin murya ya kira sunanta. Limshe idanunta ta yi ba tare da ta amsa ba. Ci gaba da cewa, "Haƙiƙa na yi farin ciki sosai da kalmar so ta fito daga cikin bakinki. Kin furta min kalmar so, wannan ranar ba zan taɓa mancewa da ita ba a rayuwata. Hakika duk wanda ya ce yana ƙaunar ka ya gama maka komai a rayuwa. Na gode sosai da kika samar min matsayi a cikin zuciyarki. Komai ƙanƙantarsa a wajena babba ne, don a yadda nake jinki a cikin raina dole in yi farin ciki, musamman baƙar rayuwar da na yi a baya. Gabaki ɗaya rayuwata ta shiga kunci, har ta dalilin haka na fara fitar da rai da rayuwa. Amma lokaci guda na ga na kusanto rayuwata a tare da ke kamar yadda na kusanto da zuciyata kusa da taki. Sau da yawan lokaci idanuna sukan yi kishi da zuciyata. Kin san me yasa?" Zee da idanunta suke a lumshe tana jin wani irin daɗin kalamansa na ratsa duk wani ɓargo na jikinta. Girgiza kai ta yi alamar a'a. Ɗaura fuskar ya saman gashin kanta sannan ya ce, "Saboda a ko da yaushe ke ce abu mafi kusanci da zuciyar tawa. Su kuma idanuwa na kin kasance mai yin nisa da su, sai dai a yanzu ina cikin farin ciki marar misaltuwa da kika kusanto da kanki ga idanuwana. Ina son ki sosai Zainab. Ina son ki da zuciya ɗaya, gabaki ɗaya na mallaka miki rayuwata." Kankame shi ce tare da fashewa da kuka. Anwar cike da damuwa ya ɗago fuskar ta yana kallon ta ya ce, "Please Zee, ki daina kuka." Cikin kuka ta ce, "Dole in yi kuka ya Anwar, domin ba zan taɓa yafe wa kaina abin da na yi maka a baya ba. Don kwata-kwata baka cancanci ƙiyayya ba daga gare ni, don kai ka fi dacewa da in aura a lokacin, amma sai na bi son zuciyata na aikata abin da ya sa na yi da na sani, na cuci kaina da na amince da maƙiyina a matsayin masoyi." Hannu Anwar ya ɗaura a saman bakinta ya ce, "Please, ya isa haka. Ki daina tunuwa da abin da ya wuce. Duk abin da muke so Ubangiji ya riga ya tsara mana rayuwarmu, domin kaddara ta riga ta riga fata." Murmushi ya yi sannan ya ce, "Dama can rubutaccen al'amari ne sai kin auri Khalil, sannan daga baya ki dawo ki aure ni. A hakan ma na yi farin ciki sosai don ban taɓa tunanin zan samu auren ki ba. Sai gashi da taimakon Ubangiji wanda nake so ta kasance mata a gare ni sai gashi ta zama tawa." Mai da kanta ta yi ta kwanta a ƙirjinsa tana mai ci gaba da zubar da hawaye. Daga kai yayi ya kalli agogon da take manne a jikin bangon ɗakin, ganin har ƙarfe 1:30 ta yi yasa ya ce, "Hati, mu je in miki wanka." Girgiza kai ta yi cikin muryar kuka ta ce, "A aya Anwar, ka bar shi, zan yi da kaina." "No, ba za ki iya ba.
Kin gaji da yawa, ki bari kawai in taimaka miki. Shiru ta yi, bata ce komai ba. Nan da nan Anwar ya yaya blanket ɗin da ya rufe su. Cikin sauri ta tura kanta a kirjinsa. Ɗaukar ta yayi ya nufi toilet da ita, ya saka ta cikin bahon wanka, sannan shi ma ya shiga, nan ya sakar musu shower. Nan ta faɗa jikinsa, wanka ya shiga yi mata tana noƙe-noƙe, amma ya share ta bai kula ta ba, sai da ya wanke ta tas sannan ya barta ta yi wankan tsarki ta fito, shi ma ya yi nasa. Bayan sun gama, tawul ya ɗauko ya naɗe ta, sannan shi ma ya ɗaura ɗaya ya ɗauke ta suka fito, har lokacin tana manna a jikinsa. Ta so ya batta ta sa kaya amma ya ƙi, ya kwantar da ita, shi ma ya kwanta tare da rungumo ta jikinsa. Ya kashe masa haske. Ƙara cusa kanta ta ya ƙirjinsa, a hankali ta ji ya zare mata tawul ɗin da take ɗaure da shi. Gabanta sai da ya faɗi, muryarta tana rawa kamar za ta yi kuka, ta ce, "Ya Anwar, please." Matsayi ta yi sosai a jikinsa sannan ya ce, "Ki baccinki, babu abin da zan yi miki, kawai dai na fi son in ji ki a haka ne." Murmushi ta yi, nan ta ƙara gyara kwanciyarta, tana ji yana shafa bayanta, ga baki ɗayansu fuskokinsu ɗauke da murmushi. Kowa farin ciki ne fal a cikin ransa, a haka bacci ya awon gaba da su gaba ɗaya. Can wajen ƙarfe 4 Anwar ya farka, haske ya kunna, ya zara Zee daga jikinsa a hankali, sannan ya janyo blanket ya rufe mata jikinta. Kyakkyawar fuskar ta ya zuba wa idanu yana kallon baccin da take kwasa a natse, hankalinta kuma kwance. Sai can ya duka ya bata peck a kumatu, sannan ya miƙe ya ɗauko kayan shi ya saka ya shiga toilet ɗin, alwala ya ɗauro ya fito, nan ya shimfiɗa dadduma ya fara jera nafiloli. Har sai da aka kira sallar asuba sannan ya yi raka'atan fijir, yana gamawa ya nufi bakin gadon ya zauna. Hannu ya kai yana shafa fuskarta, a hankali ta fara motsa idanunta, sai can ta buɗe, suna haɗa ido, cikin sauri ta juya masa baya. Yadda ta yi ya so ya ba Anwar dariya, nan ya yi murmushi ya ce, "Hati, ki tashi, lokacin sallah yayi, ni zan je masallaci." Shiru ta yi, nan ya ɗan leƙa fuskarta ya ga idanuwanta a rufe tana murmushi. Shi ma murmushin ya ce, "Please ki tashi, kar ki makara." Dan ɗaga masa kai ta yi alamun to, miƙewa Anwar ya ce, "Sai na dawo," nan ya juya ya fice abinsa. Tana jin fitarsa miƙewa ta yi da ƙyar, har lokacin jikinta tana jin yana mata ciwo don ba ƙaramar wahala ta sha a hannunsa ba. Tawul ɗin ta janyo ta ɗaura, sannan ta taka a hankali ta nufi toilet. Ruwan zafi ta haɗa ta gasa jikinta, sannan ta ɗauro alwala ta fito. Sai da ta sa kaya sannan ta fara gabatar da sallah. Tana gamawa addu'a ta yi ta tashi ta koma saman gado ta kwanta. Tana kwanciya Anwar yana turo ƙofar. Ya shigo cikin sauri, ta mai da idanunta ta rufe kamar mai bacci. Tana jinsa ya hawo saman gadon ya kwanta, sannan ya janyo ta jikinsa ya rungume. Muryarsa ta ja a hankali ya ce, "Hati, baki bacci ba?" Ƙara tura kanta ta yi cikin jikinsa tana murmushi. Shi ma murmushin ya yi sannan ya maida idanunsa ya lumshe. Yana shaƙar ƙamshin gashin kanta. A haka bacci ya ɗauke shi. Zee tana jin ya fara sauke numfashi ya sa ta gane ya yi bacci, don haka ta ɗago kai tana kallon kyakkyawar fuskarsa. Baccinsa yake yi a natse, murmushi ta yi ta koma ta kwanta, ita ma bacci ya awon gaba da ita. Azima ko da ta shiga part ɗinta ta kwanta, ga baki ɗaya sai ta ji babu daɗi, abin duk sai ya dame ta yadda zai ta zo ta same su. Cikin ranta addu'a ta shiga yi, Allah ya sa kar ta ɗau fushi da ita. Da safe wajen ƙarfe 8 ta farka, kicin ta shiga, nan ta fara tunanin abin da za ta haɗa musu a matsayin breakfast kafin Zee ta fito. Daga ƙarshe doya ta fere ta soya musu da kwai, sannan ta dafa musu ruwan zafi. Tana gamawa ta kai dining area ta gyara main falo, sannan ta koma part ɗinta. Zee ce ta fara farkawa, a hankali ta buɗe idanunta, ɗagowa ta ta kalli Anwar da yake ta baccinsa, nan ta fara ƙoƙarin janye jikinta daga nashi. Sai ji ta yi ya mai da ita ya sake rungume ta ba tare da ya buɗe idanunsa ba. Ya ce, "Ina za ki je?" A hankali ta ce, "Zan je na haɗa mana breakfast." "No, ki bar shi kawai mu yi baccin mu. Kin ga jiya baki samu kin yi baccin kirki ba. Ki koma kawai ki kwanta." Babu yadda ta iya, komawa ta yi ta kwanta tare da mai da idanuwanta ta lumshe, tana jin Anwar yana ƙara matse ta a jikinsa kamar wani ya ce zai ƙwace masa ita. Bacci suka yi ba kaɗan ba, ba su suka farka ba sai wajen ƙarfe 10 na safe. Anwar ne ya fara zare jikinsa tare da leƙa fuskar Zee, cikin sauri ta rintse idanunta. Murmushi Anwar ya sannan ya tashi ya fita. Tana jin fitarsa ta buɗe idanunta, fuskar ta ɗauke da murmushi, ta tashi ta shiga toilet ta yi wanka. Bayan ta fito zama ce ta tsantsara kwalliya, sannan ta ɗauko material maroon ta saka a jikinta, ɗinke riga da skirt ya karɓe ta sosai. Feshe jikinta ta yi da turarurruka, sannan ta gyara ɗakin fes ta fita. Azima bayan ta gama shiri zama ta yi falonta tana jiran fitowarsu sai ta fita su yi breakfast. Can wajen ƙarfe 10 ta fito ta koma main falo, tana fita Anwar yana saukowa daga saman step. Fuskar ta ɗauke da murmushi take kallon sa. Shi ma kansa murmushin yake sakar mata har ya iso inda take. Dan sunkuyawa ta yi ta gaishe shi, nan ya amsa mata tare da tambayar ta yadda ta tashi, ta ce alhamdulillah.
Kallon shi ta yi ta ce, "Sweetheart, ga breakfast can a dining. Bari in kira Aunty Zee ta zo mu ci tare." Kai dear, yanzu ke kika shiga kicin ɗin da kanki? Murmushi ta yi ta ce, "Eh mana, ai ta ma Aunty Zee ya kamata ta huta haka nan." Shi ma murmushi ya ce, "Haka ne kuma." Wucewa ta yi ta ce, "Bari in je in kira ta ta fito, na san dai yunwa kake ji." Anwar bai ce komai ba, sai dai kallon ta kawai da yake yi yana aikin murmushi. Tana isa part ɗin Zee ta tura ƙofar ta shiga. Lokacin Zee tana zaune a saman cushion ta zuba ma gefe guda idanu tana murmushi. Jin an shigo ya sa ta ɗago, ganin Azima ce ya sa ta sakar mata murmushi. Ita ma Azima shigowa ta yi da yi fuskar ta ɗauke da murmushi, don bata yi tunanin Zainab za ta sakar mata fuska ba. Amma ta ga bayan da take tunani bane ya kasance. Dukar da kanta ta yi ta ce, "Aunty Zee, ina kwana? Lafiya lau amarya, ina fatan kin tashi lafiya." "Lafiya lau, Aunty Zee." Shiru suka yi ga baki ɗayansu, sai can Azima ta ɗago ta kalli ta tace, "Please Aunty Zee, ki yi haƙuri da abin da ya faru jiya. Na san ba daɗi, wallahi ba." Katse ta Zainab ta yi ta ce, "Habba Azima, wannan wace irin magana ce kike yi? Me na bani haƙuri? Don Allah ki bar wannan maganar. Ni ba ku yi min komai ba, don Allah ki manta da wannan maganar kawai." Girgiza kai Azima ta yi ta ce, "A Aunty Zee, dole in baki haƙuri saboda na san mun yi maki laifi, kuma wanda aka yi wa laifi shi ake bawa haƙuri." Masu sauraro, bar mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade